Barakar da ke cikin jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta fara ɗaukar hankalin 'yan siyasa a Najeriya. Bayan wasu kusoshi a jam'iyyar NNPP sun yi hannun riga da tsarin Kwankwasiya, lamarin da masana suke gani ba abin mamaki ba ne. Ɗan majalisar wakilai ta ƙasa mai wakiltar Dala a majalisar dokoki ta Najeriya, wanda kusa ne a jam'iyyar NNPP kuma na gaba-gaba a tsarin Kwankwasiya, Ali Sani Madakin Gini, ya fito a wani faifan bidiyo ya ce ya fita daga tsarin Kwankwasiya, daga yau ya daina harkar Kwankwasiya ko kaɗan. Ali ya ƙara da cewa Kwankwasiya ƙarya ce, Kwankwasiya yaudara ce. Ya ce ya fahimci an gina tafiyar Kwankwasiya ne domin ci gaban Kwankwaso. Haka shi ma takwaransa ɗan majalisar wakilai ta ƙasa mai wakiltar Rano da Bunkure a majalisar ta wakilai ta ƙasa, Kabiru Alhassan Rurum, ya sanar da ficewarsa daga tsarin na Kwankwasiya. Shi ma Honorable Rurum ya bayyana ficewarsa sakamakon rashin adalci daga ɓangaren jagoran tafiyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai duk 'yan majalisun guda biyu sun bayyana cewa har yanzu suna nan a jam'iyyar NNPP, amma ba sa cikin tsarin Kwankwasiya wanda ke ƙarƙashin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Tun daga fitowar ƙungiyar nan wacce ake cewa Abba Tsaya da Kafarka, aka fara yin kace na ce a tsakanin 'yan jam'iyyar ta NNPP. Bayan zaɓen fidda gwani na zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ne ake tunanin gutsuri-tsoma ta fara zafi, inda wasu ke gani ba a musu adalci ba. A lokacin ne aka fara maganar Abba Tsaya da Kafarka, bayan wasu sun yi zargin cewa ba shi ba ne ya tsayar da 'yan takarar na ƙananan hukumomi. Bayan fitowar ƙungiyar ce NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano tare da wani kwamishina bisa zargin su da alaƙa da wannan ƙungiya. A game da wannan, Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano ya ce rashin bin tsarin dimokuraɗiyya ne matsalar rikicin da ke faruwa a jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Batun dimokuraɗiyya a cikin jam'iyyar ba shi da tasiri sosai. Shi jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana ganin yana da ƙarfin da shi zai ɗora shi zai sauke, kuma duk inda aka samu wannan zaka ga an fara samun bambanci, musamman wanda suke ganin ba a yi musu adalci ba. Ba sa rasa nasaba da lissafe-lissafen siyasa, wanda hakan yasa aka fara tunanin ko wannan sabon rikicin zai iya yi wa jam'iyyar barazana.